Ke zaƙulo al'amuran da suke faruwa a gidan ma'aurata domin a bi domin a magance, musamman ma a halin da ake ciki a yanzu, abubuwa marasa daɗi da suke faruwa. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan kasance da ku a wannan lokaci. A wannan satin ma muna tare da Malama Fatima Tasalla Nabulsi Baƙo FFR, wacce da ita ce muke kasancewa a cikin shirin. Malama, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To malama, a wannan satin insha Allahu za mu tattauna ne akan wasan ƙanin miji.
To, na'am,
To insha Allahu yau akan shi za mu tattauna.
na'am. To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan gidan TV namu mai albarka da sauraro da abin da yake bibiya na zamani da lokaci, muke muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, alhamdulillah, kin yi magana yau mai za mu magana kan ƙanin miji.
Menene matsayin wasan ƙanin miji?
To, wasa ta wasan ƙanin miji akwai daɗi ko wasan ƙanin miji akwai ban haushi. Babu shakka wani abu ne wanda aka san shi da ƙasar Hausa, duba da da ƙasashenmu na Hausa ba a cika damuwa da ayyuka na ba bincike na addini ba. Alhamdulillah, a hankali addini nan yake ta ƙara mamayewa, ake sanin menene shi. Da kafin a zo wani lokaci na ƙarnin sanin addinin musulunci, da sai a ce ƙanin miji ba ya saki mace, ce sake ta kuma ta saku. To yau karatu da ta fitowa, iyaye suka gane ba na ba baya cikin addini.
Na'am.
Sannan zaka ji ƙanin miji, kaga in ka shiga da ɗan karkarori haka ga ana ƙauyuka kenan, a yi kokowa da ƙanin miji a riƙa gaba a lokacin nan a ce matarka ce kaza kana ta rashin arziki, wai shi mai gida su a tsarin su gani wannan abu da daidai da kwai da kici ya sake kin saku a da haka a da aka yi wannan irin zaman na badakala.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a hankali addinin musulunci sai ya zo yake zuwa da abubuwa waɗanda suke tabbata bayyana mana cewa wannan abu da ake zatonsa ba haka musulunci tsara ba.
Na'am. Na'am.
Addinin musulunci ya sanya tsari da dokoki masu yawa, kamar yadda zo daga Annabi alaihi salatu wassalam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rana na gargaɗi, na wa'azantarwa, yana ta gargaɗi, sai wani cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullahi, ya ce me ka gani akan ƙanin miji? Yace ƙanin miji, in ji maza, ce alhamu almaut.
Na'am.
Wasu ce a ce dangin miji.
Na'am.
To sai ya ce dangin miji mutuwa. Abin da suka fi ce shine abin da ya danganci wasan ƙanin miji, saboda wata illa babba za a yi maka a gidanka ba za ka gane ta ba.
Mm. Mm.
Wani abu ne zai faru, kana ganin ƙaninka ne, saboda idan ba a dace ba an samu yarinya mai tsoron wanda mai tarbiyya kuma mutaka, ma'ana mai tsoron Allah, mai takawa, mai ilimin gaskiyar ilimi na tsoron Allah, ba ilimi na son zuciya ba.
Na'am.
Domin kowane ilimi aka yi shi ai ilimi haske ne, wala ilimin rayuwa wala ilimin addini.
Na'am. Mm. Na'am.
Zai ba ta tarbiyya, zai ba ta tsari, zai ba ta nutsuwa, zai ba ta kamun kai.
Mm.
To idan aka yi rashin wannan sa'a, ka ajiye abu a gidanka ka rufe ƙyaure da shi, wala Allah ƙanin nan naka ma gidanku ɗaya, wanda duk dare za a iya rufe ƙofa da shi, kuma baka gari na ciki.
Mm. Mm.
Aƙalla da za ka nuna kai baka yadda baka gari, a fita shi da gidan a mai da shi ko shagon waje, sai ku nemi ku rigima da mahaifiyarka.
Na'am.
Dan mahaifi ya fi hango gyaran abu fiye da mahaifiya mace, saboda soyayyar mu da 'ya'yan mu tana rufe mana ido, sai a samu babbar illa da za ta yi maka.
Mm.
Shi sa maza za ce almaut, manzo alaihi salatu wassalam ya ce alhamu almaut, saboda ya san mutuwa ce za a ba ƙarshen mutuwa baka da za ka yi ƙiri-ƙiri.
Mm. Mm.
Idan aka samu marasa tarbiyya suka haɗu biyu, sai ya zo ya ta haifa maka 'ya'ya kai ba 'ya'yanka ba.
Na'am.
Kuma dole ka ba da ƙanin ka ya ɗaya ka ba da ƙanin ka ci ai jinin sa ne ɗan uwansu ya kama kai ku.
Mm. Na'am.
Akwai abin da ka sani wanda baka yarda da alaƙar su ba, kana tsoron fitowa kada mahaifiya ta ɗauki zafi ce ka ɓata musu family, za ka ja musu ta masifa a nemi ka matsi ne maka. To isa tun farko addinin musulunci ija birki akai.
Na'am. Mm.
Ƙanin miji ba mijinki ba ne, ƙanin miji ba muharraminki ba ne, ƙanin miji abin ƙyamarki ne tsakaninki da shi ban girma da ake yi na dangantakar jini, domin shi uban 'ya'yanki ne ta ɓangare da yawa.
Na'am.
Ma'ana saboda shi jininsu ɗaya da mijinki, kuma zai iya kasancewa wani wakili ɗora shi a kansa, kuma 'ya'yanki Uba ne gurin su har zuwa gurin Allah, domin zai iya riƙe su, zai iya ɗaukar ɗawainiyar su, zai kuma ɗaura musu aure da makamancin, zai zama wakilin su.
Mm. Na'am.
Amma a ke kanki, tsakaninki da ƙanin miji, baiwar Allah mumina wacce san Allah take neman saduwa da Allah cikin nutsuwa da yardar Allah, babu wata kalma wacce za ta ba da wani abu wanda ƙanin mijinki har zai hangi wannan abun har isan ya mishi wani abu a zuciyarsa. Ma'ana kwalliyarki ta haramta ki nuna masa, ɓangaren jikinki, sassan jikinki ya haramta igansu. Da haka ake son ku suturce kanku, kuma kar a yi sakin fuskar da za ta kawo har a ga samu shiga raini da wasa.
Na'am.
Domin idan ɗan adam ya zauna an ce ai shi mutum bai sanin kansa, al'umma ne suke sanin masa kansa da kanshi.
Mm.
Amma a wajen rayuwarsa shi malamin kansa da kansa ne.
Mm.
Don haka a cikin irin yadda kuke alaƙa ɗin za a gane. Akwai wacce muka taɓa zuwa wani lokaci aikin hajji, abin ya kasa manta, lokacin ba su ana yayin bebi ba.
Na'am.
Sai da jin an ta ce mishi bebi na, sai na ɗauka na ce kina da yaro ƙarami ne a gida? Ta kawo wallahi ko ɗaya, wallahi wani ƙanin mijina ta mu ta zo ɗaya. To sai na kasa ce sunan shi bebi, sai aka shi min dariya a lokacin nan. Wallahi sai daga baya na zo na gane wannan kalma ba bai halatta a gurbin ta ɗora ta bace ƙanin mijin nan, mijinta idan ta gaya wannan bebin, domin yan matasa ga su ya miji ake ce bebi ko a daga bebi bebi gashi an ba wa fida yawwa.
Na'am. Na'am.
To sai na ji ana wai ƙanin miji, kuma a ƙarin yana irin shagwaba yana faɗin abubuwa, sai aka ji ana zaɓa masa kayayyaki masu tsada ana sai dan Allah dan Annabi Adam, ko ba a ce ko ba, duk imaninka ai dole ka sa ayar tambaya akai.
Mm.
Kuma ba a daɗe ba sai an ce an rigima da ƙanin da mijin ya ce ba zai kuma shiga mai gida ba.
Na'am.
Uwarsa ta ce idan kuka haka ita ma sai dai ba ita ba gidansa. To abin da ba ka cikinsa da abin da nake ciki sun ce shi ki bar shi ya yi hukunci, saboda bai san me yasa ya faɗa haka ba. To ina jin wani abu ya gani wanda ƙazantarsa ko hankalinsa ya kasa ɗauka, ya ce ƙanin miji ba, sai ya ce in kuma an ce sai ya zauna da ƙanin miji to shi kuma zai bar garin. To da aka lallaɓa sai ce ko kuma cikin biyu ɗaya, ko in zai ci gaba da zama a gidan sai dai saki matar.
Mm.
To dai ba mu san iya da abin ƙarƙare ba dai aka yi dai a ƙarshe abin da aka ba shi shawara aboki sai ya ƙaro aure.
Na'am.
To wannan ƙaro auren da aka yi da Allah ya sanya babu Allah a cikin abin, sai ya zama da shi wannan ƙanin sai ya kuma koma zai ɗawainiya gurin waccan, ma'ana yana girma ta, sai aka zama abokin rigima ta hau tsakanin su ita da wannan ƙanin miji nata.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Ƙanin miji.
Kin ga kenan ta san akwai wani abu mara kyau a ciki, wallahu a'lam.
Na'am. Na'am.
To dai abin nan dai halin mashahid, babu wata alaƙa da ƙaninka da matarka. Kai wa ka zama wanta sono soko ka dinga tura shi da dare je ka gurin wanta ba kaza haka kawai. Katon baligi ya kai ya kawo yana so a rufa ba asiri ba, abu rufa asiri ba, ka tura shi taran dare 8 kusan 10 ya ɗauko maka a cikin ɗaki a wurin matarka, saboda girman Allah a lokacin nan kai baka garin, ba ya garin, ka je wanta ba kaza ka ɗauko kaza, ya za a tura wuta cikin auduga?
Mm. Ƙwarai.
Ana samun ɓarna irin wa'annan abubuwan da yawa da ba a kula.
Ƙwarai da.
Allah subhanahu ta'ala ya san abubuwan da ke tsakanin ɗan adam, shi yasa yake tattoshe ƙofofin kusanci na zina. Irin wa'annan suna cikin ƙofofin da ta karma a kusance su, kar a haska ta a gurin shi, a haska shi a gurin ta.
Mm.
Dan haka dole a san ɗan uwa ne, a ba shi ɓangaren sa, a ba ta ɓangaren ta. Ba batun wasa, musulunci bai ce ga wasan ƙanin miji babu shi, haramun ne, kaɗa ne, haramun ne yanke tsakaninki da shi yana matsayin ɗan uwanki, ba za a hana shi wa gida ba, ɗan uwan mijinsa, ɗan uwansa yana haƙƙin shigowa, ki ɗau mayafi ki rufe jikinki.
Na'am. Na'am. Idan ya shigo.
Kada ki yi abin da aka ji hankalinsa ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ba kina karkaɗa jiki ba, yaro baligi ne bai san kansa ba, na haka dole sha'awa ta ɗauke shi a samu afka cikin ɓarna.
Ƙwarai.
Kai kuma mai gida dole ne kai katangar da zaka zama cewa baka ba da ƙofofin da su kafi su malama.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To malama, za ki ga cewa akwai wanda har doke-doke za su ringa yi da wannan matar yayan nasa. Wani ma su har cin abinci da wasu abubuwa makamantan wannan wanda addini ma bai halatta da su ba.
Akwai soyayya tsakaninsu. In har za ka ban matarka su haɗu da ci abinci kowa da matarka, to shaiɗan ya shiga tsakani. Na mahalata ba makawa, ba abin da zai wanke wannan. Wanke shi a nisanta. Ba kowace ce ke, kowane ne kai ka ba wannan har a cewa akwai kokowa tsakanin shi ita, to babu shakka, babu shakka ya za a yi ƙashin baligi da kai jikin baliga. Matasa annabawa ne su.
Haka wannan kuskure ne, babu wani wasa da yake ciki. Ba inda aka ce za wata tsohuwa tana kabara ma abin tana gyara. Duk wanda ya raba wannan wasan ma ya raba zumunci, wanda ya kawo wani abu kai kan ka sa zargi ba ka halakar da kanka. Wake wannan faɗa wani cewa ke tsaya kuma babu wannan tsakanin ka da shi dan uwan ka ji ne kakka ɓata mana zai kanka ana ba kan wannan. Shi ma kai ƙaran cewa ya shiga ya kunna matarsa fitila a ɗaki. Muke sai da fasina da yawa tana kwance ya kunna mata, ta kai ƙaransa, ta ce kai ya kuma shiga mata ɗaki kunna mata fitila a ciki.
Na'am.
To aka yi ta akan mai gidan dan me zai masa, yana fitowa ya yi masa tukunya ya mare shi, zai bata min zumunci an kaza da kaza, matarka ta fi son matarka ba ta da tsoron Allah. Ina tsoron Allah ya da ta katse wannan a kanta.
Na'am.
Da haka iyaye kuna ba da gudunmuwa gwaggwaɓa wajen cusa ƙanne maza tsakanin wajen matan ƴan uwansu. Babu wannan ko a zo a babura ce to kai ta gida, babu wannan. Ni duk ba ido goyon ɗa namiji da mace a baya babur ban yadda ba, tunda in ba ku sani ba duk yanda aka taka birki akwai wasu abu da ke ƙirjin zai iya dogara bayansa.
Na'am.
To daga nan taɓa bayansa ya sa yau da gobe sai kuma fitina ta ce da sha'awa cikin su. Ya kamata da dinga kiyayewa kawai bayan babur ɗin ɗa namiji na matarsa ne kawai, sai ko uwarsa, sai ko wata yan mahaifinsa da tijuwa da makamantansu, ko ƙannan mahaifin ne in budurwa ce ni a yaki ce wannan babu wannan. So yanzu abin ƙazanta ta kai inta ba bayanin ta muke so ba, ba faɗa ta muke so ba, don faɗa ta zai koya wani, amma dai imani ne a yanzu yake rawa akan fitintunu.
Na'am.
Na'am.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne, inda a yau muke tattaunawa akan menene matsayin wasan ƙanin miji tare da Malama Fatima ta Sallah Nabilisi Baƙo FFI. Kuma insha Allahu za mu je mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096 399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, za ki ga cewa akwai kuma mazan da su suke ba da ƙofa wasu al'amuran suna shiga tsakanin nasu da mata.
To, shi ne kawai magana ne a baya.
Na'am.
Ka kiyaye lokacin da za ka dinga aiken ƙaninka baligi namiji cikin gida, kuma ka kiyaye zamansa a cikin gida me yake yi, kuma ka dinga kula wane fina-finai ake kallo a gidanka. Ka kiyaye zaman nan na suna kusa, suna kula lokacin sallah su tashi. Kun san idan ana kwai kiyaye sallah, to tanha an fahsha'i wal munkar. Tanha an fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana kiyaye, tana hana aikin munkari da alfasha.
Na'am.
Wani za a ga gaba ɗaya babu abin da ike damunsa kallo, hirace-hirace, an bar lokutan sallah. To daga nan an fara barin Allah, komai na iya biyo baya.
Na'am.
Amma akwai kiyaye lokacin sallah, ba kowa za a ce shi gaskiya ɓatacce ba ne. Wani ɗan uwan ba shi da inda ya zauna sai gidan ɗan uwansa, lallahi ilallahi.
Na'am.
Amma a san lokacin hira, akwai lokuta guda biyu da Allah ya hana a shiga. Ba'al zuhur shine ba sa wuce cewa, wato bayan sallah azhur, shine kamar misali bayan sallah lokacin da rana ta zawali zuwa fa ana cewa wannan nisba azhar, lokacin garjin rana, sanda mata suke ajiye tufafinsu ko kowa ma yake ajiye tufafinsa kamar yadda Allah ya faɗa a Alƙur'ani mai girma, da kuma me ba'al salatul isha shine dare.
Na'am. Na'am.
Wa'annan lokutan an ce lokaci ne abin kiyayewa. Dan haka a lokacin nan ba a tura ɗan aike wani lokacin, kuma ba a zaman hira a wani lokacin.
Na'am.
Dan muna ƙasa Hausa ce ƙasar wahala, amma ƙasashen Larabawa duk inda ka shiga, kai dai nan kusa kusan mu Nijar da da alaƙar Larabawa 'yan hutunsu, in rana ta yi an yanke komai zuwa ake a ce ana midi, sai a da gida a kwanta a huta.
Na'am.
Saboda sabo da al'adar Balarabe, kuma al'ada ce ta addinin Musulunci.
Ƙwarai.
Ana barin ayyuka a je a huta. Ana toshe lokutan da ake mutum yake ake gani yana damar matsanta iyalinsa wannan lokacin, da kuma bayan salatu isha zuwa lokacin dare. Dan haka lokacin al'aura ce, ba a so a keta ta.
Na'am.
Wani lokutan Ubangiji ya ce al'aura ne, ma'ana sutura ce, ba a so a keta ta. Kamata i ko aike ko barin yan hira kasa zauna a wani tsakanin lokacin. Kuma ala kulli halin, shi kansa namijin baligin, yaron kanin mijin, ya sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man zuna zuniya bihi walau bihi dani darihi. Duk wanda ya ɓata matar wani, ma'ana izini ta ko wani abuwa, shi ma fa za a yi maganin ɗakinsa. In ka je ka kula da wasannin, ka shigar da wani abu da fasikanci a ciki, to ka sani ba bashi ka ci. Shi sa irin wani suka fi kowa zargi da sa ido akai.
Na'am.
Wani kuma Allah ya yafe maka, ba a yi baɗin ya maka wani hukunci ko kuma sakamakon istighfari, ba a san abin da Allah ya ba, amma fa kiyaye wannan shi yafi.
Na'am.
Ina maimaitawa da kyau, in ka ga yaron banza shine tsohon banza. Daga lalacewa ta ƙuruciya za ta haife maka a ƙarshen ka. Shi sa yanzu nake kukan damuwa kullum, hankali na yake tashi duk sanda na kai ziyara prison ko na tuna prison inda take cike da yara matasa masu gajeren gemu, wanda haɓarsu wasu ma bata ɗau gemun ba.
Na'am.
Saboda me nake tuno mana? Ina kukan wannan kuma har yau har gobe wani abin yana sa ɗauka. Saboda me yasa? Wa'annan su za mu bari iyayen gobe?
Ƙwarai.
Su za su zama mana wakilan gobe? Su ne maɗaura aure nan gaba? Su ne alƙalanmu? Su ne 'yan kasuwarmu? Su ne manyan ma'aikata su riƙe al'umma? Su ne za zama su ne masu laye al'umma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kaɗai ya isa duk wani mai hankali a wannan zamanin, wallahi azimin tsaye kuka. Saboda an ce ƙuruciya shine girma. To idan aka ce yaranmu duka al'adar tasowa, ina muka kai, ina muka sa kanmu nan gaba? Ashe nan ga manya sai inda Allah yin an ƙare.
Na'am.
Da haka duk wani mai hankali ya ga wani abu na gyara, ko ƙanin ka samu da wani abu mara kyau, ko ita ba ta gani ba, tozartawa ake ba. Zama ake a gaya masa Allah, ita ma a gaya mata Allah. Mai yiwuwa ba su yi karo da wannan abun ba, shi sa aka samu wasan kokowa ko taɓa jiki. Ba ɗaukan bala'i zaka ɗauki wani abu ka rintume ƙanin naka ba, ka Sa da tijo hau jinin ta hau ta gangara a ce ka kashe uwarka.
Na'am. Na'am.
Zauna za ka ja shi ya ce mishi, wane ka san ko me kai? Ka san da ka haɗa kafaɗarka da mata aure wanda ka je ka rungumi dutse na wutar jahannama ko kuma ƙarfe na wutar jahannama, bari har hannunka ya kai jikinta. Wa'annan za ka ba ɗorin kuma ka sani cewa lalataccen yaro shi lalataccen tsoho. Yanzu wannan abu ɗabi'a in girman ka zai da maka za ka ji daɗi, za ka so ka zama kamar ɗan akuya kana yaro kuma girman ka zo ka zanka bibiya yan jama'a ana cewa tsohon banza. To wa'annan karatun in aka yi masa zai gane cewa rayuwa fa wata aba ce buɗaɗɗiya.
Na'am.
Don haka ba sai kai ta ihun tarawa jama'a ba ko me. Idan ana so a gyara mutum, malama, ba tara masa ihu ake aka ba.
Na'am.
Nasiha keɓantacciya tana shiga, domin ta nasiha tana shiga zuciyar wanda yake cewa mumini.
Mm.
Shi za ko da yaushe ake cewa wato fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sadaka Allahu azim.
Na'am. Na'am.
Fazakir, ku yi gargaɗi, dan shi hakika yin wa'azantar wannan mumini yake amfana. Da zarar ka gaya mar shi kenan, in abin gyaru ka bar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kullum Allah madaukakin sarki ga mana cewa cikin sura karima yake cewa wato Allah subhanahu wa ta'ala yake ga ma'aiki sallama akan jama'a sai ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kai kira zuwa hanyar Ubangiji ka, ma'ana ka faɗakar da mutum ya gyaru, ya zama na Allah, ya gyara ɗabi'unsa zuwa tabarkin Allah, wato bil hikima da wani ban san ka da haka ba, na yi mamaki, shedan ne yake so ya ɓata ka. Dan haka ka yawaita karanta alƙur'ani, ka je ka yi ta istighfari, ka yawaita ta'awuzi, ka zama kana sallah, kana kaza, ka yi masa ta da abu ya maka ciwo, ka ga ya kama wani mata kana ka ya ɓaci, a'a ba buge shi haka, samu ka gargaɗe shi haka, ka toshe hanyar ɓaraka, ka daƙile adawa, ka daƙile gaba, ka mai da shi yaron arziki.
Na'am.
Sai ka dawo ɓangaren kuma ita macen, ita ma sai ka same ta a nutsa ɗaki, ba ta fage ubanki ba, mutsiya ce ya balagagiya, yan iska yar wace, yar mara tarbiyya, duk bai taso ba. Zaunar da ita ba mai yiwuwa karatun da ta yi a islamiyya bai kai mata sanin wani illa ba. Wancan me na rage miki? Me yasa ta aiwatar da wannan abu? Ta yaya ta bari har ki kai da hannunki cikin cikuwa? Abin da kin ban mamaki, amma na sani ba ɗabi'ar ki bace, wannan aikin shi ɗan ne. Ki dubi Allah, ki yada zuciyarki, ki yi kaza. Kyau kin san cewa yarinyar maza ce tsohuwar banza, in zai saba da wannan, ki sani an ce al'irqul sas jijiya mai nasoci, za ki aurar da ya ta zo da irin wannan, idan an kawo da me za mu ce? Ko kuma yanzu iyayena sun sani ko maƙota sun sani, idan nan gaba aika ta yi sai a ce ai da mu ai gado ta yi, ita ma uwar ta ai ta ma haka take ɗabi'arta. Ka gaya mata an mai kwantar da hankali tare da abin ya nema ciwo, ka yi ma'uza hasana, ka kuma haɗiye fushinka. Domin waɗanda zai alkhazmin al-ghaiz wal afi wal afuna ala nas yuhibbullahu, wato Ubangiji wajen wal kazimin al-ghaiz, masu haɗiye fushi a lissafin da aka yi, wal afina ala nas, da masu yin afuwa ga mutane, wallahu yuhibbul muhsinin.
Na'am.
Sadaqallahu alazim. Allah yana son waɗanda yayin da aka ɓata musu abin ya maka ciwo, ka haɗiye fushin, muka ce ne muku rangwame, kada kuma ganin wannan, Allah zai maka wani tukuici mai kyau babba, ba za kuma ganin haka a gidanka ba.
Na'am.
Na ka yi wannan abubuwa a sannu a hankali sai ga an gyara. Amma in kai kururuwa ka tara jama'a ko wani abu, sai ka ɓata komai ba kai nasara ba, kuma ga ka kai ɗan karen san matarka, ka gane ta da illa ko ka ta ƴan uwanka su gani ga mata da tsaye gumi mu an dinga gaya ake da wani ma ba zai ce ko an ta ga kama cewa zai ya kama su daram da dam dam, shikenan ai kaza, sai ba fara ƙirga maka yanka, ai wani ma kamar sai ke wa shikenan sharri ya yaɗu, an ɓata gida, an ɓata waje, an ɓata komai.
Na'am. Ƙwarai. Mm. Na'am. Za Mm.
Amma kai haƙuri za ka yi nasara insha Allahu rabbi.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Na'am. Amin ya Allah. To malama, za ki ga cewa akwai mazan da hakan tana shiga tsakanin nasu da ƙannensu. To amma idan wani ya gani daga gefe ya masa magana akan ya magance wannan matsalar, sai ya ɗauki fushi da shi ko kuma gaba ta shiga tsakaninsu.
Ya zama addayus la yadkhulul janna, ya zama addayus shine wanda baya kishi, ko wanda baya kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba. Idan aka gaya maka wannan abin, ci to zan bincika, ci na gode, To nazari za ka je ka yi ka ba a hankali haka samu matakan gyara a kai. Ko ka ce to abin da dai nake so in shaida miki, inda wani abu ka sani yake faruwa mara kyau, to gyara kanki, jama'a waje suna miki wani kallo daban. To daga nan ita mumina ce za ta ƙoƙarin ta fahimci abin da yake cikin kanta. Gaskiyar magana, saboda waɗannan abubuwa suna dabaibaye mai gida, suna dabaibaye 'ya'ya, suna lalatar da waɗansu wato ɗabi'u wanda a gaskiyar magana shi suke kawo a ta samun 'ya'ya wayanda barkatai ba a gane kansa. Domin duk ɗan zina ba zai kunya ba, ɗan zina ba ya zama mai albarka ba, ɗan zina ba za a ji mu'amala da shi ba. Da kun gani an ka kawo su an saka su a cikin gidaje, ko ba mafi cutar ɗa namiji, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mafi cutarwa a ɗauko ɗan wani mahaifa a kawo ta cikin gidan kare ne shi.
Na'am.
Shi ya kaji an ce an samu ɗan ya zama kamar ɗan akuya, yana bin ɗakin ƴaƴan uwa, yana taɓa wannan, yana wane ne, kuma ƙarshe na har ya kashe uban, wa iyaz billahi. Ba jini ne da kyau ba, an je an kwama kama a waje an kawo shi.
Na'am. Gaskiya. Na'am.
Na'am.
To sakamakon yanayin lokaci a nan za mu tsaya. Malama, da wace tsaraba aka zo wa masu kallon mu?
To tsarabobi dai ga su ba wannan. To dai za mu fara mataki. Akwai masu matsalar harka, ce kasuwa ko a baka ya tafi, ana ɗan samun matsaloli. Duk da dai kasuwar yanzu ba irin ta yanzu zamani na tafiya ba. Akwai wannan mutum yana lalace harkarsa ko kuma wasu abubuwa yake zaton cewa ko sihiri ko iska ya shafu. To akwai wannan da muke ce masa turaren, wato ana kiransa da bahurul jin.
Na'am.
Shine wato turare ne wanda aka yi shi don karya sihiri ko tsafi ko wani abu da ya shafa haka, domin karya shi insha Allah.
Na'am.
Wanda bai iya hayaƙi, mai asma, yana iya tafasa yi wanka da shi, insha Allah rabi zai ga abu da gaggawa ya warware.
Na'am. Na'am.
Sai na biyunsa shi ma dai mai kiran sirrin ɓoye, shi kuma ya ƙunshi abubuwa da yawa kamar haka: yana karya shi kansa sihirin ko iska da zan shafi mutum, yana kuma taimakawa mana kamar harkar da take lalacewa aka kasa gane na kasuwancin mutum, yana kuma taimakawa ya macen da ta rasa kamar miji, ana samu a fara magana aure, aure lalace an kasa gane kanshi, to shi ma insha Allahu ana lalata wannan abubuwan duk da ya shafi wani zamani ne muke ciki yake tafiya da wasu irin rayuwa irin wannan, dole sai an haɗa taimakawa kai da wannan an ga na yi a ƙulla lalace, to a nemi wannan a yi amfani da shi, ko a jiƙa shi a yi wanka da shi, ko kuma a yi turare shi ma da shi haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai ɓangaren na mataye, wani ni'imatin nisa'i na ruwa, afuwa, shi ma ya ƙunshi irin abubuwan da ake haɗawa ne saboda gyara ya mace ta samu kamar irin bushiya ko ɗaukewar sha'awa ko yawan wato irin ramewar jikinta ne, gabanta ya zama irin bai cikowa da ake so na auratayya. To wannan ya ƙunshi abubuwan wani har da ɗan saka mace ta ɗan samu matsewar jikinta, an yi abubuwa an haɗa shi da shi da yawa da ake shan su, ko irin ƙullewar mara zan ce tana, kuma ba mace kaɗai ba, har shi namijin in ya samu tsinkewar abin aurensa, ma'ana ruwan jikinsa ko ƙarancinsa, iya shan wannan, to insha Allahu rabi zai ga al'amarinsa ya koma yadda ake so.
Na'am. Na'am.
Sai wannan ko mai martaba da muke kiransa, ma'ana shi kuma haɗi ne da aka ajiye shi, asalinsa mun haɗa ne saboda amarya tun da kusan wata 3 ake fara bata wannan, tana shan shi da madara, duk jikinta na bugowa ya yi kyau, ya kashe cutukan da ke jikinta.
Na'am.
Za ga amarya tana ƙyalli, tana kyau, tana gyaruwa. To haka mukan harhaɗa su ana bayarwa cikin irin gyaran da ake amarya.
Na'am. Na'am.
Shi sa muke ci aka amarya tun daga wata 3 ta fara gyara ta, in kuma abin zuwa yi kafin aure in ya to da kin ga inda cututtuka wata 1 muke cire cututtuka, wata na cikin biyu shi kuma ana ba ta abin da zai ƙara ni'imarta, watan ƙarshe na gyara mata jiki, ta goge ta yi kyau.
Mm. Na'am. Kafin aure. Na'am. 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 Na'am.
Haka ake haɗa mata su abubuwa, har ma idan ta ya cika jajaja akwai abin da take sha wanke mata su da shauransu. A sha ake yi itatuwa magani, ga su nan magungunan mu 'yan ƙasashen mu, ba abin da Allah bai ba Najeriya ba.
Na'am. Na'am.
Najeriya ba mutsiya ce ƙasa bace, ba talaka bace, sai da ƙago talauci ta ƙarfin tsiya.
Na'am.
Sai wannan na basir, shi kuma na basir ne a maganin da yake yi yana kashe wannan wato me ake cewa fibro da yake tsurowa a bakin mahaifa, da wannan muke ba wa ake domin asalinsa shi wannan fibro da ake cewa a rasa kansa, asalinsa ai daji ne, duk inda ya ce su yake.
Na'am.
To wannan kuma basir mai tsiro da mai murɗewa ciki da kuma mai wannan shi aka bayar, duk inda yake ya shafi wani abu na cikin daji.
Na'am. Na'am. Mm. Ya.
Wani abin takaita magunguna ake da bayanin su, sai zama kamar an zuba bayanin a taƙaice da barkace ko a takardar da muka rubuta, amma yana kunshe da magungunan da yake da ban mamaki da yawa a ciki, har lalacewar jiki da ake samu, duk wannan yana yin maganin su.
Tabbas a jiki. Tabbas. Na'am.
Ina ganin ko haka muka bar su ya ishe ku ko?
Na'am. Ƙwarai. To Allah ya saka da alkhairi.
Ga masu son maganin malama, ga maza za su iya kiran namba 07035353711. Ga mata kuma za su iya kiran waɗannan lambobi 08032469215 ko kuma 07066011830. Insha Allahu. To malama, a nan za mu muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai a yi sallama ga masu kallon mu, sai Allah ya kai mu kuma mako mai zuwa.
To alhamdulillah, yan uwa masu bibiyan mu, mu ne muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah ya sake sada mu da ku Kano da Nijar da shauransu duk gaba ɗaya Najeriya za mu ce gaba ɗaya ko ina shiga ƙasashen duniya da ke kallon mu. Mata ne a zama cikin shiri, a ji wa'azi kuma a gyara kai insha Allah rabbi, har mu ƙara rayuwar mu ta gidan aure, mu je mu tadda Allah subhanahu wa ta'ala cikin ni'ima da aminci. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai in Allah ya kai mako mai zuwa insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku